Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na shida na marubuciya Ummi Khairat. Sai da ta gama gyara ko'ina don dama ƙura ce kawai a ɗakin, sannan ta lura da ƙaramin toilet tsayuwar mutum ɗaya. Wanke shi shi ma ta yi da ruwan da Hajiya ta ba ta jarka biyu, ta roƙe ta gawayi ta ɗora musu ruwan wanka. ‘Yan biyu ta fara yi wa wanka, sannan ita ma ta samu ta yi. Ba ta iya ta nemi abinci ba, ta kwanta bacci saboda gajiya. Haba bawan Allah, ya kamata a ce ka saurara wa kanka wannan ɗimbin damuwar fi sabilillah. Shi kenan kai in aka ga fara'a a fuskarka sai dai ta jabu. Ka sake ka yi rayuwarka kamar kowa ka ƙi, in an ce dalilin da ya sa rayuwa take zamar maka baibai kuma ka ƙi yarda. A hankali mutumin da aka kira da bawan Allah ya shiga ɗago kansa da ke sunkuye da yake har ya ɗago baki ɗaya. Tsira wanda ya gama magana ido ya yi na wasu sakanni kafin ya miƙe tsaye yana duban agogon hannunsa, bai ce masa komai ba ya shiga tarkata takardunsa ya zuba a cikin jaka sannan ya fita. Baki buɗe dai mutumin ya bi shi da kallo kafin kuma ya gyaɗa kansa ganin yau iskancin bawan Allah har a kansa. Halinsa ne dama, amma zai iya rantsewa ya manta rabon da ya karta masa in ba yau ba. Fita yana sanar da masinjansa ya kulle ofis ɗin, shi ma ya fita. Kamar yadda ya tsammani bai ga ko shatin tayar motarsa a parking space ba, tasa ya shiga ya bar building ɗin shi ma. Ban san wane irin aiki na tafka ba, ban san wace irin ƙwaƙwalwa gare ni ba da kullum ba ta ba ni mafita miƙaƙƙiya. Duk da Riya ta faɗa min na yi gaggawa in jira tukunna, amma ni gani nake yi in na zauna to zan ta jira ne har ta gaban abada. In ba na son hakan ya faru me zan yi kenan, me zan yi? Wannan shi ne tunanin da matashiyar ke ta yi tana kai kawo a madaidaicin falon da ya ji kayan alatu. Da alama dai tana cikin ɗaurewar kai ne don sai cije yatsun hannunta take cikin son samun mafita. Shigowar wata dattijuwa ɗakin ya sa ta nemi kujera ta faɗa kamar wadda ba ta da laka. Kallonta dattijuwar ta yi tana kaiwa zaune ita ma kan kujera kafin ta shiga mata kallon tambaya. Yanzu shi kenan Anna, mu haka za mu zuba ido muna kallon komai na faruwa a gidan nan? Ki duba fa watan yaya nawa yanzu da rasuwa, amma ba wanda ke bin ta kanmu, ke kuma na ga ma abin gaba ɗaya bai ɗaɗa ki da ƙasa ba. Ni kin san ba wani gane magana cikin magana nake ba, gwara ki fito fili ki sanar da ni me ke faruwa a gidan ba mu sani ba. Ta ce amma Anna, kin san in muka yi sake mun kusa barin daular nan mu koma kwana ƙarƙashin gada ko? Allah ya tsare ni, Anna ta faɗa tana tofar da miyau a gefe. Banda neman masifa da bala'i irin naki, me ya kawo batun komawa ƙarƙashin gada kuma da ko a mafarki na gani na tashi sai na yi sadaka. Ta ce ni kuma ba so nake yi ba, sai dai in dai ba mu motsa ba abin da ke dab da faruwa kenan. Kallonta ta ce don Allah yi min dalla-dalla don kin san ba na son jan rai a magana. Sake kallonta ta yi ta ma ta ce kamata ya yi a ce ni ce Abdu zai aura, amma muna nan zaune muna zuba ido, yanzu haka na ji jita-jitar zai auri 'yar uwar Hajiya Babba. Anna ta kalle ta ta ce kaf, buhun bala'i buhun uba, ni za a kawo iskanci har gida? Lallai Hajiya Babba ta ɗebo ruwan dafa kanta. Ki kwantar da hankalinki, Audu ba shi da wata mata a gidan duniya.
Zan gwada musu barikanci na da ba su sani ba kwanan nan. Cikin jin daɗi matashiyar ta gyara zama tana kai fuska gefe. Ta ce, "A to abin da ya kamata dai mu yi kenan, don yana auro wata kin san dole za mu bar gidan nan tunda yaya da ya haɗa mu ta raba ni kuma shi ne ba na fata. Ki sa a ranki hakan ma ba zai taɓa faruwa ba, mu da gidan nan kuma matuƙa raba, mun shigo shi kenan fita kuma ba rana. Wannan kenan. Amma dai kin san ni ke son auren yarinyar nan ko? Shi ne kike wani batun wancan lusarin? Yanzu da na yi magana kuma ki ce komai don mu kike yi, ko ina basira a wannan tunanin naki oho. Na daɗe ina faɗa miki tsufa ya sa duk wata basirar taki gujewa, amma kin ƙi yarda. Wannan karon kam sai dai ki yi haƙuri don wallahi ba zan iya bin tsarin ki ba." Kallon shi ta yi ta ce, "Kai ai dama ba ka da fahimta, komai sai an zauna an maka gwari-gwari kafin kake ganewa. Yanzu kamata ya yi mu kama yaron nan a hannunmu, kuma dole sai ta hanyar matarsa, don ai shi ba sakarai ba ne da zai dawo ya yarda da mu bayan duk abin da suka dinga faruwa. Amma ina matarsa ta zama tamu, ai ruwa ta sha, ka ga ta nan za mu dinga samun duk bayanan da muke so a kansa, kuma mu dinga aiwatar da shirinmu a kan shi hankali kwance har mu kai shi ƙasa. A soke shi, ban yarda da wannan tsarin ba, in har sai ita za ki aura masa to a fasa kawai." Kallon shi ta yi ta ce, "Zo tsaya mana jarumina, tsaya ka saurare ni ka ji." Ta faɗa tana bin bayan shi da sauri, sai dai ko juyowa bai yi ba, balle ya tsaya saurarar ta kamar yadda take so. Sai da ya kai bakin ƙofar falon ya juyo gare ta ya ce, "In har aka gabatar da tsarin nan tabbas za a samu matsala, don haka kar ku ce ban faɗa muku ba, a soke shi shi ne kawai kwanciyar hankali." Yana faɗa ya fice yayin da dattijuwar ta dafe kanta tana komawa bedroom ɗinta ɗin da sauri ta ɗauki wayarta ta shiga dialing wasu lambobi. Tsawon lokaci tana ringing amma ba a ɗauka ba har ta katse. Tsaki ta ja ta kuma dialing, wannan karon ma kamar ba za a ɗauka ba don sai a kusan ringing ɗin ƙarshe aka ɗauka. Ba ta jira wani gaisuwa ba ta shiga kora dalilin kiran da ta yi. "Wannan tsarin namu an soke shi, a daƙile komai a kuma tsayar da komai zuwa lokacin da zan sake sanar da ke. Yanzu akwai matsala a ƙasa." Tana gama faɗa ta katse kiran tare da wurgar da wayar a kan gado, ita ma ta biya cikin tunaninnika da ke yawo a kwanyarta nan ta tafi. Haka dai shekaru suka yi ta ja, bayan shekaru 5. Cikin sauri take ɗaura mayafin a zagayayyiyar fuskarta, fin ta manna a jiki bayan ta daidaita zaman mayafin sannan ta matsa daga wajen miran. Rashin ganinsa a ɗakin ya sa ta ja ƙwafa ta kwashi jakarta da kuma flas ɗin abincinsu ta fita da shi tare da jawo ƙofar ɗakin ta sa mukulli. Ɗakin da ke kusa da nata ta idasa tana tsaya tana ɗaga labulen. Ta ce, "Barka da asuba Hajiya." Ta ce, "Barka ki dai uwar biyu, ina dai kun tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau na tashi, su kam na san tuni kin san da sun yi ƙaura a nan. Ai kuwa dai muna tare da ƙawaye tun ɗazu muna gaisawa." Ta ce, "Ai ya yi kyau, bari mu wuce mun kusa makara. Ifti da Ifti, maza ku fito mu tafi." To sai kun dawo, Allah ya tsare ya ba da sa'a. Ta ce, "Amin Hajiya, mun gode." Ɗaga bayan labulen Hajiya ta yi suka fito, sai zarar ido suke yi don sun san sun yi ba daidai ba. Ita kam ba ta tsaya wata wata ba ta kama hannunsu gaba ɗaya suka fita daga gidan.
Napep ta tare musu suka hau inda ya kai ta Starlight Academy, wato makarantar yaran. Juyowa ta ta kalli Ifti da ke gefen damanta, da sauri yarinyar ta sunkuyar da kanta, haka ma Ifti, kafin kuma suka haɗa baki wajen cewa, "Sorry mama, ki yi haƙuri." Girgiza kai ta yi ta maida hankalinta ba tare da ta kula su ba. "Please ki yi haƙuri mama, Allah Ifti ce ta ce mu je mu gaida Hajiya tunda ba ki gama da wuri ba." "So Ifti ce yayarki ko? Shi ya sa Ifti ce yayarki ko ke ce yayarta?" "Ba za mu kuma ba insha Allah mamanmu. Allah ya muku albarka," ta faɗa tana rungume kawunansu, su ma haka suka kwanta a jikinta suna faɗin amin. Ko da suka je makarantar ba ta bar su ba sai da ta raka su ajinsu na Primary One, sannan ta tafi bayan ta sake jaddada musu su zama yara masu kirki. Cikin rashin jin daɗi ta tare wani napep ɗin ta shiga zuwa wajen aikinta. Sam ba ta so yau ta yi latti ba, tunda ta fara aiki da su za ta iya cewa yau ne kawai ta makara, amma sai take jin kamar ta aikata wani babban laifi duba da yadda aka dinga maimaita mata rashin son makara a gare ta, kasancewar tana riƙe da sakatariyar shugaban kamfanin baki ɗaya. Bakin makeken building ɗin ta tsayar da mai napep ɗin, ta biya shi kuɗinsa, ta nufi gate ɗin. Gini ne da ya ji gilas ta kusan ko'ina, haka kana kallon shi za ka ba shi hawa kusan biyar ko bakwai a ƙiyasce. Daga can saman ginin aka rubuta da manyan haruffa AA Gamji Company. Kamar ko da yaushe, yau ma sai da aka caje ta duk kuwa da kasancewarta ma'aikaciya a wajen, wadda wannan doka ce ta shugaban kamfanin, kowa in zai shiga sai an caje shi, an caje motar shi, hatta shugaban kamfanin ma haka. Wannan ya sa kamfanin ke da ɗaya daga cikin manyan kamfanoni da ke da cikakken tsaro da kuma doka. Tun a bakin gate ta zare baƙar after dress ɗinta ta ɗora a kan farin hijabinta iya kafaɗa, da rigar jikinta ita ma fara iya gwiwa, sai dogon dark blue ɗin wando daga ƙasa. Ƙafarta kuma sanye da blue ɗin safa, takalminta baƙi. Da sauri da sauri ta dinga takawa ba tare da ta kula gaisuwar da ma'aikata ke mata ba, ta wuce lifta ta danna kan hawa na biyar inda nan ne ofis ɗin shugaban kamfanin. Sai da ta yi wani ajiyar zuciya ganin yau ya riga ta zuwa don ga nan ofis ɗin a buɗe, alamar yana ciki. Kan tebul ɗin ta ajiye jakarta da komai ta ƙarasa cikin ofis ɗin sosai da sallama kanta a ƙasa, amma ya ji sautin amsawarsu can ƙasa-ƙasa. Ta jima a tsaye shiru tana jiran ya ce wani abu da za ta samu damar ba shi haƙuri a kan lattin da ta yi, sai dai shiru bai ce komai ba, kamar ba kowa a ciki, sai sautin AC da ke tashi a hankali. Gyaran murya ta yi ta ce, "Ka yi haƙuri sir a kan lattin da na yi, ba ina sane na yi ba, ka yi haƙuri." Ta faɗa a rarrabe baki na ɗan rawa, jin shiru bai da niyyar cewa komai. "Mene ne tsarukanmu na yau?" Da sauri ta ɗago tana gyaɗa kai kamar ƙadangaruwa ta ce, "Eh akwai." Ta fice da sauri zuwa tebul ɗinta tare da fara ƙoƙarin ciro iPad ɗinta. Inda Allah ya taimake ta duk sanda ta zama busy ba wai ɓata lokaci take a banza ba, a'a tana rage wasu ayyukan ne kamar wannan schedule ɗin tun jiya ta haɗa shi, ga shi kuma sai mata amfani. Komawa ta ofis ɗin ta matsa gaban tebul ta ajiye masa iPad ɗin ta shiga yi masa bayanin schedule ɗin ɗaya bayan ɗaya. Sai da ta gama gaba ɗaya sannan ya sa hannunsa da ke cike da gargasa ya ɗau iPad ɗin yana bi. Sanar mata da wanda zai attending yayi, yayin da kuma aka ɗaga duk wani schedule da ba zai iya ba. Cikin girmamawa ta karɓa ta juya ta fita zuwa ofis ɗin farko inda a nan take. Gyara kayanta ta yi kana ta zauna ta shiga aikinta cike da ƙwarewa da sanin makamar aiki.
Tana nan zaune ya taho shiga ofis ɗin, kamar kullum cikin mutunta juna suka gaisa da shi, tana matuƙar girmama shi domin ya san mutuncin ma'aikata, haka kuma yana riƙe nashi mutuncin. Manaja kenan Haisam Kadir, babban makusanci ga shugaban kamfanin, da alama don shi kaɗai ne ba shi da wani shamaki a shiga ofis ɗin yadda yake so. Alam ɗin da ya shaida mata lokacin meeting ɗin da za su yi ya yi, ya sa ta miƙe ta tafi duba tsaruwar wajen. Komai ya yi yadda ya kamata, sai gabatarwa kawai. Komawa ta ta sake daidaita nutsuwarta sannan ta ƙwanƙwasa ƙofar. Sakanni kaɗan aka ba ta umarnin shiga, kanta a ƙasa ta shiga. Lokacin meeting ɗin ya yi da Al-Azhar Group of Company sa. Takardun kan tebul ɗinsa ya tura mata, ta ƙarasa ta shiga tattara su har ta gama shirya su tas, sannan ta riƙe a hannunta ta fice da su. Dubansa ya maida kan Haisam da ke zaune ba shi da ko alamun tashi. Ba ka ji me ta ce ba ne ba, ko kurma ne kai? Ko sai na maimaita maka? Dukan tebul ɗin ya yi da hannunsa cikin nuna ɓacin ransa da ba wanda ake katarin yawan gani sai Haisam ɗin. Da gaske nake, ba da wasa nake ba Haisam, ka kuma san ba lokacin wasa ba ne. Idan muka zo maganar kasuwanci ka fi kowa sanin wane ne ni. Don a kan haka za mu samu matsala, babbar matsala, saboda ni ban damu ba in na dakatar da kai. Kallon shi ya ce, ai fa an taɓo rayuwarka, dole bakinka ya buɗe. Don rashin mutunci tun ɗazu nake maka magana ka mun banza, amma yanzu ka cika min kunne da ihu, an ƙi a je meeting ɗin. In ka tashi dakatar da ni ka kore ni gaba ɗaya ogasa, aikin banza kawai. Haisam ya faɗa yana ficewa daga ofis ɗin bayan ya doka ƙofar da ƙarfi da har ya sa Salma ta ɗan firgita. Agogon hannunta mai kyau ta duba ta ga sauran minti 5 ya wuce lokacin meeting ɗin. Me yake damun oga yau? Shi ne abin da take tunani. Ko da yaushe yana tsaya a kan maganarsa a kan lokaci. Yana mutunta lokaci ta yadda ba a jiransa sai dai ya jira. Wannan dokarsa ce. Buɗewar ƙofar ya sa ta gyara tsayuwa ta yi ƙasa da kai, sai da ya wuce gaba sannan ta bi bayansa har zuwa schedule hall ɗin. Kamar yadda ta yi zato kuwa, kowa ya hallara ta da manaja kuwa sai ita da shi ne kawai. Wajen zamansu suka samu gaba ɗaya suka ƙarasa, ya zauna, ita kuma ta ajiye kayan hannunta ta gaida mutanen wajen, ta shiga gabatar da bayanan da ya kamata ta wajenta har ta gama tsaf kafin ta zauna ana tafa mata. Manaja ya miƙe ya nashi ƙarin bayanin da su kaɗai suka gamsar da mutanen siyan shaya a kamfanin. So shi bai ce komai ba sai kawai tattaunawa da aka yi da shi. Ya daɗe yana girmama yarinyar nan da ta san kan aikinta, uwa uba tana da kaifin tunani, ga basira ga kuma kamewa, ba kamar sauran matan da ya dinga ɗauka a kan aikin sakatariya ba. Ko daɗewa ba sa yi yake sallamar su saboda halayyar akuyanci da suke nunawa. Ta yau nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.